Jam'iyyar ADC ita ce jam'iyya ta ɗaya. Ita waccan ɗaya jam'iyyar da kake faɗa, taron tsintsiya ba shara, ba ma maganar ta saboda jama'a sun gaji da ita, neman ya za su yi da ita suke yi. Ita kuma waccan ɗaya jam'iyyar da kake magana, wadda kotu ta kawo kuma kotu ta kora, ita ma ba na ƙaddara ta a cikin wasu abubuwa da za mu saka a cikin lissafi. To don haka al'ummar Kano jam'iyya guda ɗaya suke da ita, jam'iyyar ADC, kuma muna fatan da yardar Ubangiji jam'iyyar ADC za ta lashe duka zaɓukanta daga sama har ƙasa. Alhamdulillah, farko dai muna yi wa Allah godiya da ya ba mu iko muka ga wannan lokaci kuma muka samu wannan nasara. Muna yi wa jama'a waɗanda suka taimaka mana right from the very beginning zuwa har yanzu godiya. Sannan kamar yadda ka sani, jam'iyyar ADC a Kano jam'iyya ce wadda za mu iya cewa take cikin wani ruɗani, wanda hakan ma shine abin da ya sa har muka zo a wannan lokaci. Abin da jam'iyyar ADC ta fi buƙata a wannan lokaci shine haɗin kai. Yadda za a janyo kowane ɗan jam'iyya a zo a dunƙule waje ɗaya domin a aiki tare domin a cimma nasara. Wannan shine abu na farko da za mu saka a gaba, saboda mun tabbatar da cewa idan ba mu dunƙule waje ɗaya mun yi aiki tare ba, zai yi wahala ya zama cewa mun samu irin nasarar da muke hangowa da kuma irin yadda muke so mu samar da ƙuri'u, musamman ga shi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar a zaɓe mai zuwa. Maganar zagon ƙasa ko kuma wani abu makamancin haka da ake zargi daga su tsofaffin shugabanni, kamar yadda kai ma ka faɗa, zargi ne. Mu abin da za mu yi aiki da shi yanzu shine ƙoƙarin ganin cewa kowane memba na ita wannan jam'iyya ya zo ya ba da irin duka gudunmawa da zai iya bayarwa domin ganin cewa an yi nasara. Za mu ajiye duk wasu zarge-zarge a gefe, za mu ajiye duk wasu jita-jita ko kuma wasu abubuwa da aka samu na rashin jin daɗi a gefe domin mu janyo kowa a jiki, a zo a haɗu tare, a yi aiki tare domin ya zama cewa an yi nasara. Abin da yake faruwa ko da a baya da ka ji watakila waɗannan labarai na su zarge-zarge, abu ne wanda kamar ake tunanin wani ɗan takara yana goyon bayan shi, wato wata jam'iyya, ko kuma ya fi goyon bayan ko ya hankalinsa ya fi karkata ga wani ɓangare ko kuma wata jam'iyya sama ga shi kansa cikakken ɗan takara wanda yake na jam'iyyar ADC a yanzu. A lissafin ka ne jam'iyyar ADC take jam'iyya ta uku, amma a lissafi na jam'iyyar ADC ita ce jam'iyya ta ɗaya. Ita waccan ɗaya jam'iyyar da kake faɗa, taron tsintsiya ba shara, ba ma maganar ta saboda jama'a sun gaji da ita, neman ya za su yi da ita suke yi. Ita kuma waccan ɗaya jam'iyyar da kake magana, wadda kotu ta kawo kuma kotu ta kora, ita ma ba na ƙaddara ta a cikin wasu abubuwa da za mu saka a cikin lissafi. To don haka al'ummar Kano jam'iyya guda ɗaya suke da ita, jam'iyyar ADC, kuma muna fatan da yardar Ubangiji jam'iyyar ADC za ta lashe duka zaɓukanta daga sama har ƙasa.